Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan zaure inda yau muke ɗauke da babban baƙo, baƙonmu kuma uba a cikin wannan shiri na musamman wanda yake zo muku daga birnin Jos na jihar Plateau, wato Baba Abdu Kano, wanda kuka fi sani da Kar'uzu. Za mu tattauna kan maudu'inmu na irin tarihi da tushe da kuma irin gudunmuwar da suke bayarwa domin ci gaban al'adun Bahaushe. Baba, barka da zuwa.
Salamu alaikum.
Masha Allahu.
Madalla.
Baba, yau kusan akalla shekara kusan 36, kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara wasannin kwaikwayo tun daga tushe, gashi har yanzu ana damawa da kai. Tun farko menene ya janyo ra'ayinka na faɗawa cikin wannan sana'a?
Daidai. To alhamdulillahi. Wato ka san idan Allah ya so ka da yadda za ka yi, ka yi wani abu wanda za a san ka a duniya. Tunda an riga an yi ka kai bawa ne, to sai ka yi.
Gaskiya ne.
To mu dai, to ɗan dogon magana, doguwa ce.
Ai takaita ta za ka yi.
Yawwa, to a taƙaice, lokacin da muke nan Jos a layin zana, wato akwai wani guri da muke yi, muke ɗan sa tabarma haka kamar gurin hira. To shikenan sai muka ce, ah, to me zai sa ba za mu riƙa yin ɗan kwaikwayo ba ne haka? Lokacin nan ba fim. Sai aka ce, eh, to yaya za a yi? Sai na ce, to wane mu ɗan raba gida mana, kai da kake a tabarman nan, wannan da yake a nan, wannan da yake a nan, wane kai ne ɓarawo, wane kai ne mai siyan kayan sata, wane kai ne alƙali, wane kai ne ɗan doka, kamar wasa. To shikenan sai gashi na rungumo kaya a matsayin sata. Shikenan sai ɗan doka ya kama ni. Lokacin nan ba 'yan sanda, sai a ce ɗan doka.
Ƙwarai.
To in ya kama ni sai a zo wajen alƙali, sai a nemo mai kaya. A kundin mai kaya ya zo, shikenan sai kai ɓarawo sai ka ce a'a, ni fa na sayarwa da wane ne. To wanan can shi fa sai an kamo shi, da ɓarawon da ɗan dokan da mai sayan kayan satar duka sai sun zo gaban alƙali.
Daga wannan lokaci da kuka fara iku uku tsakaninka da abokanka ko abokan hirarka, akwai waɗanda kamar kai suka ɗore suka ci gaba da yin al'amarin a matsayin sana'a?
Haka. Wallahi akwai su.
Kamar su wa su wa
Amma sun mutu. Akwai Inusa, ana kiransa Kankada.
Kankada.
Ya rasu.
Masha Allah, Allah ji kansa.
Akwai Isa, ana kiransa Waziri a cikin fim ɗin, a cikin abin da muke, shi ma ya rasu. Akwai Alhaji Ɗanyala Tela, shi ma muna nan tare da shi, ya mutu.
Allah ya ji kansu da gafara.
Amin. Ni kuma gani.
Ana ce maka Kar'uzu na Bodara. Ya aka yi ka samu sunan Kar'uzu?
To ni dai na farko dai sunana Abdullahi Sha'aibu. Kuma akan kira ni a cikin, in an zo rubuta script akan ce Abdu Kano. Kuma hakan ne. To amma a halin da ake ciki yanzu, idan ka zo ka shigo cikin garin Jos ɗin nan, in ka zo ka ce ina Abdu Kano, babu wanda ya san ni. Amma kana cewa Karkuzu na Bodara, kuma ƙanƙantar yaro sai in kai ka layinmu kuma in kai ka har gidana. To yadda aka yi na samu sunan Karkuzu na Bodara, wannan abubuwa da muke yi, akwai wani bawan Allah wadda ya zo Kaduna, a Labanan ne. Ana kiransa Aset Yasin.
Eh, ƙwara kenan.
Ƙwara ne. To sai ya ji labarin ai a Jos akwai waɗansu da suke ɗan kwatanta wasan kwaikwayo. Sai ya taso daga Kaduna sai ya zo ya same mu. Ya zo ku ya same mu muna yin wannan wasan, mun rarraba gida kamar sin sin haka.
Fitowa fitowa.
Fitowa, yauwa. To shikenan sai ya tsaya ya kallaci abin yadda yake, sai da muka gama sai ya ce, kai ya sunanka? Sai na ce sunana Abdullahi Kano. Lokacin nan ba Karkuzu. To sai ya ce ya zo ne yana neman masu yin irin wannan. Sai na ce to ai ga mu. To daga nan ne sai ya ce to za ku koma talabijin NTA na Jos kenan lokacin. Haka kuma aka yi, je shirya da mutanen NTA sai muka koma.
Shi a lokacin a matsayin mai kenan, a matsayin mai shiryawa?
Shi a lokacin a matsayin darakto namu kenan.
Mai shiryawa da script da komai.
Shi ya ɗauke ku ya mai da ku kaman ƙarƙashinsa kuke.
Kamar ƙarƙashinsa muke.
Shi kuma ya je ya ƙulla yarjejeniya ta alaƙa ta cewa zai rinƙa samarwa da gidan talabijin na Kaduna wasanni irin naku.
Ƙwarai da gaske.
Haka aka yi?
Haka aka yi.
To.
Amma talabijin ɗin na nan ne Jos. A lokacin nan an gina wannan talabijin na Jos. An gina shi lokacin nan kuma director ɗin tamu wacce muke yin abun da ita, ita ce Mary Biwar.
Mary Biwar.
Biwar. Amma a yanzu ta zama Hajiya. Dan ta Yawwa.
Alhamdulillah ta dawo dama.
Yawwa.
To masha Allahu. Akwai wani yarjejeniya da kuka yi ne alal misali ta ɗan wani ɗan abubuwa da zai rinƙa baku a wancan lokaci ku sa aljihunku?
Eh, a wannan lokaci da zai ba mu musa aljihunmu sun riga sun gama da talabijin ɗin. Mu idan muka gama abin da muke, to shi kenan sai kuma a ce lokacin nan fan ɗaya ne ma. Fan ɗaya.
Kusan kwatankwacin nawa kenan yanzu?
₦20.
₦20.
Amma mai ƙarfi ce.
Alhamdulillah.
To amma ni da abin ya tafi. To da ya zo sai muka canza wannan wasa, sai ice to za a yi wani abin da za mu riƙa yin na wannan drama, za mu yi wani suna, wani ɗan littafi sunansa Arƙush a rubuce. Amma da muka zo za mu yi abin sai aka juya shi ya zama Ƙarƙuzu. Bodara kuma a wancan lokacin Bodari yake a rubuce a cikin wannan littafi, amma sai aka juya shi muka ta zama Bodara matar Ƙarƙuzu.
Arƙush shi aka mai da shi Kar'uzu a Hausance.
Arƙush. Arƙush A Hausance.
Bodari kuma ya koma Bodara.
Aka koma Bodara.
Allahu akbar. Za mu je hutu. Masu kallo, kuna kallon tattauna da muke da ɗaya daga cikin jigo jijiya a cikin wannan masana'anta, Abdu Kano, wanda aka fi sani da Kar'uzu. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora a cikin wannan shiri na musamman na kundin Kannywood daga garin Jos. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da ɗaya daga cikin uba kuma jigo a wannan masana'anta ta Kannywood, Abdu Kano, wanda kuka fi sani da Kar'uzu na Bodara. Baba, akwai al'amari za a iya cewa sun faru a wancan lokuta da dama. Ana amfani da irin wasanni makamantan waɗanda kuka gudanar a wancan lokaci wajen isar da saƙonni ga al'umma, ganin ɗimbin alfanu da kuma jan ra'ayi da kuke da shi da ɗimbin magoya baya. A wancan lokuta, waɗanne irin saƙo ne kuke aikawa ga al'umma da kuma nishaɗantarwa, salon nishaɗantarwa?
To ai a wancan lokacin da muke aika da wannan saƙo, kusan in ce idan Kaduna ta zo ɗaukan wannan kaset namu, to muna ciki muna yin wannan rikodin ɗin ma kafin mu gama tukunna. Kan mu gama an zo za a karɓe shi, kafin ma Plateau ɗin ta gani sai ya gano, an gano shi a Kaduna tukun a dawo da shi. Saboda saƙon da muke da shi a wannan lokaci ba irin na wannan fim ba ne da ake yi. Kuma ganin wannan saƙo har gwamnan jihar Plateau ɗin nan a wancan lokaci shine wadda ake kiransa Salman Dabshillar. Salman Dabshillar. A ganin saƙon da muke aikawa a Plateau, mutane kuma suna ɗaukan abun, domin babu mai farin jinin Ƙarƙuza a wannan lokaci. Har wannan gwamnan ya yi mana kyautar mota. Zan gaya maka in mun je yadda motar ta.
Yanzu akwai wanda ya fi Kar'uzu farin jini a yanda ake ciki, tun da ka ce a wancan lokacin. Yanzu Kar'uzu ba shi da farin jini?
Ƙarƙuza har yanzu duk inda na tafi, ba ma a Najeriya ba, a Afirka gaba ɗaya, ko ina na je ba baƙo ba ne ni. Kaku ai da akwai farin jinin har yanzu.
To kaga al'amarin maganar ta baya sai a janye ta kenan.
Ya janye ta.
Akwai yanayi da za a iya cewa sa'anninka yanzu Waɗanda suke gudanar da ita wannan masana'anta sana'a.
Haka.
Wasu yanayi na rayuwa da kuma abun nan sukan faɗa cikin wasu hali, ya zama na cewa kulawan ma takan zama wahala ko kuma a samu wata madafa da za a inganta rayuwa ganin yadda al'amarin suka yi kaiwa. Shin a wancan lokaci ya haɗin kai ike da kuma tallafa ma juna saɓanin wannan lokaci da ake ciki? Sannan kuma wane ƙoƙari kuke a yanzu na ganin cewa an yi wani tsari da za a bar baya tayi kyau bisa tun da dai ku ba fansho da garatuti ake ɗauka ba, amma kuma me kuke alfahari da tutiya da shi?
To, wato tambayar tana da nauyi kuma tana da nauyi a kunnen mutane su ji ta. Ni dai yanzu a taƙaice, tun lokacin da muke wannan aiki, ni ban mallaki komai ba, domin a lokacin da ba kuɗin muka sa a gaba ba. Muna yi ne domin ciyar da wannan harshe namu da muke yi gaba, kuma ya ci gaba. A taƙaice, yanzu zancen da nake maka, babu abin da na mallaka wadda yanzu zan sa shi a gabana in sayar da shi 100,000.
Babu.
Babu. Kuma har yanzun da ma wancan tafiya ta yi tafiya tukuna aka daina yin wannan drama da muke yi, domin yanzu fina-finai ake yi. Kuma fina-finan nan ni ban taɓa sa kuɗina in ce zan yi ba. Babu wani kuma wanda ya ɗauki nauyi ya ce kai yau za a yi wa Ƙarƙuzu fim nasa na kansa ya ɗauki kuɗin.
Kusan a in ƙasashen da aka ci gaba akwai hukumomi ko gwamnatoci tana lura da kuma sa ido kan irin gudunmawar da kuka shafe kusan aƙalla rabin shekarunku kuna ba wa al'umma. Shin babu wani tsari na ganin cewa ta yi duba ga irinku ta tallafa muku wajen inganta rayuwarku?
To ni dai abu biyu wadda zan ce na mora wasu gwamnati ne guda biyu, da ta Salman da Shillar da ta ana kiransa Taggun, Fidelis Taggun. Fidelis Taggun ya kai ni Makka da ni da artist ɗina guda biyar. Taggun ya ba ni mota, amma har yanzu a gidan haya nake, ba ni da ɗaki guda ɗaya takin. Sai dai wannan gwamnatin da muke ciki a yanzu ta Salman da ta Lalong, shi ya yi mun alkawari ɗan ɗakuna dai biyar ko shida haka in sha Allahu zai saya mun, amma lokacin bai ba tukun.
Ku ƙungiya ce da ku kenan?
Eh, a ƙungiyar Ƙarƙuzu and Group Plateau Hausa Drama.
To.
A wannan lokaci.
Tana ina yanzu, ta ruguje ne?
To yaya za a yi? Shauran artist ɗin nawa manya manyan sun rasu. Wajen mutum tara ne suka rasu. Dama kuma mu 13 ne.
Saura huɗu.
Shaura huɗu. Huɗun nan kuma yanzu ba za su iya yin komai ba. Su ma sun nakasa dan sun girma.
Sun girme ka ne ko kuma?
Eh to, ka san yadda yanayin Ubangiji yadda i ka haka zai tafi da kai.
Eh.
Haka dai suke kuma ba dai za su iya ba.
Ba ka yi ƙoƙari kuma ka ɗan reni wasu ƙanana masu tasowa waɗanda suke da sha'awar abun ba?
Bayan Ƙarƙuzu mun reni wata diramar da muka zo da ita ta state wadda ake kira PRTV.
Eh.
Mun zo PRTV wadda waccan diramar da muke ta Ƙarƙuzu minti 30 ne. Da muka yi faɗa da NTA, da yadda nake so in gaya ma wannan magana. An ba mu motar nan, wannan mota ita ta tsokane wa hukumar NTA ta Jos ido. Suka sa ido a kai sai suka ce mun koma jam'iyyar NPP a wannan lokaci.
Suka dai yi muku yarfe.
Yau sai aka yi mana wannan yarfa.
Ana ce maka Abdu Kano, kuma duk waɗannan batutuwa na ji kana ta maganar Filato, Filato. Ita jihar Kano ba ta samu wani tagomashi ba ne ko kuma a'a ba Bakanan ba ne kai?
Ni ko ni ne ma Bakanan, domin a Kanan aka haife ni.
To.
A Kanan da aka haife ni a lokal government ta Bunkure, Kumuriya.
Eh.
Garin na ɓoye birni Shabaki, yadda nake masa kirari garinmu kenan.
To.
A nan aka haife ni, amma duka rayuwata a zahirin gaskiya duk a Filato na yi ta.
Ga baki ɗaya kakaf.
Ga baki ɗaya kakaf. Dan ban haifi ɗa ko guda ɗaya a Kano ba. Duk 'ya'yan da na haifa a nan Filato na haife su guda bakwai cif.
Yaranka nawa?
'Ya'yana bakwai.
Guda bakwai.
Biyu mata, biyar maza. Yanzu biyun matan duk sun rasu, shaura biyar maza suna nan cis.
Allah ya raya su. A matakin ƙasa akan duba irin ku a zaƙulo ku a karrama ku da wata babbar kalmar shaida ta yabo.
Amin.
Ka taɓa samun wannan ko kuma har yanzu kana jimirin samu?
To idan irin wannan kyaututtuka ne na takarda, an ba ni su da yawa, amma kai ka san idan an tattara su ma ƙarshen su ma dai kawai sai dai a zubar, dan ba su da wani amfani.
A'a, ai girmamawa ne da kuma yabo kan wani ƙwazo ko kuma wani abin alheri.
Dai to an girmama.
Ba a ce ayar ba.
Eh, haka ne.
Da yawa wasu sukan yi wasu abubuwa amma ka ga an rasa yaba musu ko kuma a gane ma cewa suna wani abu.
To, eh to na sami irin waɗannan kyauta a Kano, amma ta gwamnatin Kano guda ɗaya ce.
Eh, eh.
Sai group group na Kano wadda aka bani kyautar wata takarda ta shaida a gidan Malam Aminu Kano. Sai kuma a Kaduna an bani, sai a Katsina an bani, sai a nan Filato an bani waɗannan takardu.
Fitattun jarumai irin ka suna fita ƙasashen waje wajen taron ko bita na ƙara wa juna ilimi kan abubuwan yadda suke gudana.
Haka.
Ana zuwa Indiya, ana zuwa Amurka da dai sauran manya-manyan gurare. Da ina da ina ka je a cikin wannan shekaru da ka ɗebe kake gudanar da harkokin fina-finai da wasa?
To ina tabbatar maka da cewar wannan magana da muke yi ban samu gatan da aka yi min wannan ba, kuma ban samu kuɗin da zan fita Indiya ko kuma sau ɗaya ne aka taɓa jarrabawa da zan fita in tafi London. Akwai wani award da za a bayar.
Mm.
Ban samu dama ba, amma kuma dai rashin gatan dai kawai domin dai na san an ɗan wani cukurkuɗawa ne. Hanna
Ka wannan ya nuna kenan cewa wasu ne suke zare sunayenku?
wannan tabbas haka ne.
Su ba sa la'akari da irin gudunmuwar da kuka bayar ko kuma zuwan da suka yi suka same ku a ciki, sai kuma idan dama ta samu sai su hau su kwanta su yi washarere.
Ne to ai kai ɗin nan da muke magana da kai ka san rayuwa yadda take.
Mm.
A yau mutum ba kowa kansa yake so. Ba za ka so wani don ku tafi daidai da shi ko za ka taɓa ɗan koyar wani abu a gurinsa ko kuma a'a kai ne za ka koya a gurinsa ko kuma shi zai koya a gurinka. Amma wallahi tallahi ba a taɓa min irin wannan ba gata.
Wane jan hankali ko kira za ka yi ga irin wannan 'yanci ma zaune?
To irin wannan 'yanci ma zaune in dai da so samu ne, ya kamata su duba su gani duk abin da ka yi in na kirki ne sai ka samu kamarsa.
Mm.
In mummuna ka yi kan ka mutu sai ka samu kamarsa. Wato ka ga sakamako kenan ko?
Zai diran maka.
Ai akan yi shi daga nan duniya ma kafin a tafi lahira.
Gaskiya ne. Ya kake kallon masana'antar Kannywood a yau?
Eh to masana'antar Kannywood a yau ta ƙasaita.
Mm.
To amma babban baƙin cikin abin da ya fi ɓata min rai rashin haɗin kai da taimakon juna. Wannan gaskiya ba a yin sa. Ba haɗin kai, ba taimakon juna. Idan ya kamata a ce to ko da yake ya ɗan yi misalin da kaina.
Mm.
Kannywood ɗin nan ya kamata a ce duk wani abu da za ta tara ko miliyoyi da za ta tara, ta tara shi na taimako, kuma in za ta tara ɗin nan a samu hannu na kirki ko kuma account mai kyau da za a riƙa zuba wannan taimako. In ƙarƙuzu ya tsaya a tasa a ɗaga shi sama. Idan kai da muke maganan nan ka tsaya, kai ma a ɗaga ka sama. Haka ma darakto shi ma in ya tsaya abun yana ja masa ba shi ma a ɗaga shi. Amma ina ganin wataƙila ko ana yi ta cikin sirri amma dai ban sani ba.
Ku ne manya kuma wanda ake ganin iyaye ko kakanni. Idan sun ji wannan kira, za ka iya karɓar wannan tara asusu ya zama na cewa ganin cewa babu mai shekarunka a wannan masana'anta yanzu ka ansa ka riƙe musu?
Eh to ka san haka ne. Ni kam ba wani ba, wallahi, wallahi, wallahi in za a tara biliyan 1000, ba wai miliyan 1 ko miliyan 10, biliyan in za a tara su aka ce ga sunan ta hannun Ƙarƙuzu wannan na mutane ne, wallahi tallahi ba za su ciwu a gurina ba.
Kuma ba mai ci. Wannan shine zahirin gaskiya.
Kana da ɗimbin masoya, mabiya manya da ƙanana. Menene magana ka ta ƙarshe ko kuma a gurin?
Ya to, magana ta ta ƙarshe a zahirin gaskiya, ni dai yanzu gashi yadda kake gani na nan kusan ana ga ina da ƙarfi. To amma waɗanda suke kallo na sun san lalle ina da shekaru kuma ina da su ɗin. Amma kuma ban ce dai zan iya yin wani fim na gudu ko na ƙarfi haka a yi wani abu nan, amma in dai a zaune ne ba za a kada ni ba.
Eh, a doke-doke. Baba, mun gode.
A gode.
Ma'asalam.
Wa alaikum salam. Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Madalla.
Allah i ninka mana itaku.
Ai in ya ninka maka irin tawa, ai kuma sai a riƙa shanya ka.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da Baba Abdu Kano wanda kuka fi sani da Kar'uzu. Da haka kuma za mu je zuwa zaure na gaba.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Bayan Fage. Sunana Hawa Ibrahim Yunusa. Kamar da kuke gani, a yau muna jihar Katsina a inda ake gabatar da taron karrama taurarin fina-finan Hausa na AMA Awards. Kamar yadda za ku gani, za mu tattauna da jaruman da suke sa ran amsar wannan kyauta, daga bisani kuma za mu tattauna da waɗanda suka samu nasarar lashe wannan kyaututtuka.
Ba da fim ɗina ko guda ɗaya ba, na dai zo ne bayar da gudunmawa ta zuwa a ganmu, duk da cewa babu ne a cikin nomination ɗin, amma kamar hakan ƙarawa tafiyar ƙwarin gwiwa ne.
Idan Allah ya yi, zan iya samun wannan award ɗin da samun best upcoming actress, tunda kin ga mu kusan nawa ne aka shigar da su Maryam ne, su Amal, su waye.
Na kasance ɗaya daga cikin suka nemi wannan gasa saboda na fito a cikin nomination. Kuma ina sa rai insha Allahu zan iya ɗauka, kuma ban samu ba to na san daga Allah ne.
To shikenan, wannan dai abu ne a cikin duhu, ko ba gaskiya ba, duk da mu dai mun sa muna sa ran idan Allah ya yarda maybe zai iya samun nasara a kai.
Ban kasance ɗaya daga ciki ba kawai saboda karo na biyar ce mun shirya mata muka taho tun daga Kano.
Muna yi ma nominees fatan alkhairi, kuma muna fatan kowa Allah ya bashi nasara, Allah ya ƙara ɗaukaka su iske inda muke.
Akwai Juyin Sarauta na Ramat, wanda ta Balaraba Ramat Yakubu ta shirya da Ado Ahmad Gidan Dabino MON. Dan Baiwa na Iyan Tama Multimedia. Mansur daga kamfanin FKD Production. Uwata Ce daga IAI Entertainment. Light and Darkness daga Production. Dattijo Aure Ɗana Kurwa. Kamar S Alƙali ya zo ya ba da wannan award ga wanda Allah ya ba.
To. Ɗan Baiwa.
Haɗa hoto akwai Sunusi Ɗan Yaro, Juyin Sarauta.
Masu zaman kashe wando da masu dattin hula, ni ne Uski Zamani, na zo jan kunnen ku, in kun ki ko in ci uwarku, kai da ruwanka.
Ok, mun gode sosai. Mun gode.
Best upcoming actor, Umar M. Sharif.
Ka sa mana waƙar Mansur ɗin mana mu ji.
Zuwa dan mara zaki dala mutum ina masa da yake tare da mutum da su a wannan waje. Amal Umar ce take amsa kyautar, kuma yanzu haka tana yin fim a Katsina, Amarya da Jego na Rabi'u Yaro. Duk da dai Rabi'u ya ki casting dina.
Amma Face of the Year. Hafsat Idris. Ina miki murna. Amma Face of the Year male. Isa A. Isa shi ya samu damar lashe wannan gasar.
Isa A. Isa.
Isa A.
Wow.
Isa. Congratulations. Na maka murna.
So ga Isa A. Isa nan zai karɓi kyautarsa. Dan mu taba masu su duka baki ɗaya da Sadiq Sani Sadiq.
Wanda Allah ya bawa nasara a wannan ɓangare akwai Habibu Lafazi da Ibrahim Danko daga fim ɗin Juyin Sarauta.
Dattijo Aminu Manir Keza da fim ɗin Ɗan Mai Gari.
Best Actor Amma goes to Ali Nuhu Mansur.
Ali Nuhu Mansur, Best Director.
Wow.
Jirgin so za ya tashi, ke ɗaya ke jira, ƴar gata duniyar so, ke ce da sarauta.
Jirgin so za ya tashi, kai ɗaya ke jira, ɗan gata duniyar so, kai ne da sarauta.
Mansur, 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 Mansur. Na dawo, wanke na zo bako da sallama.
Eh to gaskiya na tsinci kaina cikin farin ciki sosai saboda wannan shine fim ɗin da na fara yi na farko. A cikin fim ɗin na samu award, ba wannan shine karo na farko ba kuma a matsayin fim ɗina na farko. To kin ga wannan wani abun alfahari ne.
Yau wannan rana ce ta farin ciki ba ɗan kaɗan ba. Duk wannan abubuwan da suka faru ban san da su ba.
Ɗaukaka ce kawai ta zo lokacin da ya kamata ta zo. Alhamdulillah.
Gaskiya ban taɓa tunani ba saboda ban sa ma a raina ba ni zan karɓa, saboda ban taɓa tunani ba, kawai dai na shiga ne.
Wanda suka nemi wannan gasa ba su samu ba su kwantar da hankalinsu, komai lokaci ne, kamar yau ne kamar gobe.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin nan a inda Ali Nuhu ya kasance gwarzon mai ba da umarni a wannan AMA Awards na kashi na biyar ta shekara ta 2018, wanda kuma ni Hauwa Ibrahim nake fatan Allah ya kai mu wata shekara mai zuwa, wato 2019, a inda muke sa ran cewa za mu sake dawowa domin ɗaukar wani shirin na AMA Awards.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da shiga cikin wannan nagartaccen shirin namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Suna na Abubakar Habib Ibrahim. A koda yaushe muna kasancewa masu alfahari da ku 'yan kallo wajen ganin kun ba da ruwa da tsaki wajen zaɓen shirye-shiryen da suka kasance su shigo mana a jera fitattun shirye-shiryen mu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Hakan yake sanar da ku cewa wanda ba su da damar yin hakan za su iya bibiyar shafukanmu na sada zumunta, musamman na Instagram da Facebook na wannan tasha tamu ta Arewa 24, inda za ku yi zaɓen shirin da ya kasance ko kuma wanda kuke so ya zo muku a na ɗaya. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, duba ga yanayin lokaci, shirin namu da muka karɓa kunci sai zo mana ana 10. Labari ne da kuka zaɓe shi wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani, nagartaccen kamfani wanda ake kira da IK Mahi Motion Pictures. Kamfanin IK Mahi Motion Pictures kamfani ne da zo da sallar labarin wanda yake kira da Mahaifiyarmu. Shirin Mahaifiyarmu Shiri ne da yake ɗauke da wani darasi yayin da za mu ga cewa lallai biyayyar iyaye abu ne da ya kamata a riƙe shi hannu biyu, bai kamata ake saba musu a dinga yi musu wasu irin abubuwa na bijirewa ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, kallaci kallon wannan shiri ba duba ganin lokaci kamar yadda na saba faɗa, wannan nagartaccen shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Abdulrahman Muhammad, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Ismail Khalil Ja'in shi da samu damar ba da umarnin wannan shaharar shirin na mahaifiyarmu. Shirin mahaifiyarmu shiri ne da ya dace nasara zuwa mana ana goma cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ina son in tuna muku magana tafiyar mu birni gobe.
Yanzu fa nake gaya musu cewa ina ɗaukin magoban. Ai umma saboda tsaba ɗauki ya tana da mana kuɗin tafiya ne. Kin ga idan muka je can shi Bello sai ba mu kuɗin dawowa.
Ni sai mu a siyo min local magani a kemis.
Yanzu duk wani kuɗin da kake da shi iya abin da ka iya baro kin aka mahaifiyar mu ba ta da lafiya?
Isu, talautin naka ya saka fara ƙwace.
Talaka fa kaci ne, kaji kuma sai da tsaba so. Ina watsa muku tsaba ku tsatsaga, me kuma ake so ne?
Kaga, ni fa yayanka ne, ka san yadda zaka riƙa yin magana.
A da kenan Yesu, ni ne yanzu a gaba domin ni nake da kuɗi. Ko baka gani ba, yanzu ka taso ka zo guri na saboda ni ne mai kuɗin, kaga ko ni ne a gaba.
Daga labarin mahaifiyarmu, shirin da ke kunshe da su ɗimbin jarumai irin su Ali Nuhu, Teemah Makamashi, Baballe Hayatu, Ismail Khalil Ja'in da dai sauransu, muna kunshe da wasu ɗimbin labari ko kuma salon labari wanda ya dace nasara zuma a na tara. Wannan labarin ba ko ne ba ne illa Ɗakin Duhu. Shirin Ɗakin Duhu shiri ne da zo da kamfanin Hali Dubu Movies. Kamfanin Hali Dubu Movies yana ɗauke ne da wannan salon labarin nasu wanda yake zagaye da waɗannan ɗimbin jarumai irin su Sadiq Sani Sadiq, ga fitacciyar jaruma Hafsat Adamu da dai sauransu wanda suka fito suka zagaya cikin wannan ƙayataccen shirin wanda ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Usman Adam. Sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Usman Adam shi ne samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Ɗakin Duhu. Shirin Ɗakin Duhu shiri ne da ya dace nasara zama ana tara cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Sakakun makun. Sakakun makun. Sakakun makun.
Yaya, yana ga sai kallo na kake ta yi.
Kin kyau kamar in sure ki in zuba da gudu.
Mai aikin nan ya kamata a gyara mata ɗaki a gidan nan ta dinga kwana a gidan.
Ina wani ɗaki a gidan nan da za a.
Yaya, ba ga wancan ɗakin ba.
Daga yau sai yau, kar ka ƙara takura mata.
To in dai za ta ci gaba da kawo samari cikin gidan nan, ba zan ƙyale ta ba, dole sai na tsayar mata saboda ba zai yiwu ba.
Saboda me za ka hana ta ta dinga kula samari, akan wani dalili?
Saboda ina so in aure ta.
Me yake faruwa?
Watch out.
Daga labarin Ɗakin Duhu wanda ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Musa Adam, sannan kuma Usman Adam ya samu damar ba da umarnin shirin, muna ɗauke da salon labari wanda ya daki ƙirji ya zo mana a na 8 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Ɗan Malam. Shirin Ɗan Malam shiri ne da zuwa kamfanin CRC Movies. Kamfanin CRC Movies yana ɗauke ne wani salon labarin sau da ke kunshe da su ɗimbin jarumai irin su Zulaihat Ibrahim wato Zifriti kenan, ga Ado Gwanja, ga fitaccen jarumi wanda ya kware wajen zagayawa cikin salo daban-daban irin na wasannin barkwanci wato Al Muhammad Idris wanda ake kirari da Al Artwork ko kuma ce Madugwal, shine zagaya cikin wani ƙataccen shirin na Ɗan Malam. Shirin Ɗan Malam shiri ne da ke ɗauke da saƙonni daban-daban irin na tarbiyya da rashin ba da tarbiyya ga 'ya'yaye da ake fama da shi a cikin wannan zamani, domin iyaye sukan iya gina tarbiyyar su, sannan idan 'ya'yan sun fita waje su dinga ta'ammali da 'ya'yan da ba su dace su yi mu'amala da su ba, ya ƙalubale ne ga iyaye su dinga saka ido kai tsaye ga irin abokanan 'ya'yansu da su waye suke mu'amala. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, wannan shirin dai a taƙaice yana ɗauke da wani sako inda za mu ga cewa za ka iya haifar ɗa ba ma ka haifa halinsa ba. Wannan nagartaccen shirin na Ɗan Malam ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Nazir Ɗan Hajiya, sannan kuma ƙwararre ba da umarni Sadiq N Mafia shi da samu damar ba da umarni wannan shahararren shirin na Ɗan Malam. Shirin Ɗan Malam shiri ne da ya dace nasara zo mana ana 8 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Alo an ba shi wa zalba alo wajen hakuri hakuri an ba shi wa yana kallon ka da bulala a hannun sa gaba hankali dan malam.
To ba uwarka bace.
Ah kai, ya za a yi fari ya haifi baki ba ta haifi kamata ba tanta zai ta nemo ɗanta.
Dama kai ka jefe ta?
Kai da so in samu in bazar.
A jama'a kaga tsaya.
So kake malam yayi asiri ya tura min allo a
Buge ce. Ba da jaka shida.
Jaka shida?
Ba da uku. Tumakin uku ne zan ba da jaka uku.
A ni kai ce zama kwata kwata.
Dan malam.
Mu je ɗaki tun da dai ɗaki na yana daga soro.
Na ana ina bin wasu shiga cikin ɗaki.
Da soyayya nan babu lalle babu.
Ah, ga.
Dan malam.
Kaga dan malam ka ki halin malam.
Maɗagwal bakin biri a kogon dutse kowa ya leƙa ya ci kwal ubansa.
Ga ta nan ka tambaye ta.
In tambaye ta me?
Inda ta samu ciki.
Wani ciki kuma?
Hakan na da ta ce wai.
Yi mun bayani Saratu na. Menene ya faru?
To ba shi ba ne da na kai masa zogalen soyayya.
In za ki shiga ki shiga ɗaki na, in ba za ki shiga ba ki gaya mini.
To idan na shiga na ajiye na fito ya ka shiga.
A buri na yake shiga ɗin.
Shine.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga labarin da ya zo da kamfanin CRC Movies, kamfanin da yake ɗauke da wasu salon labarin sau da ake kira da Dan Malam, wanda ya dace nasara zo mana ana takwas, muna ɗauke da mana shahurin shiri fitaccen shiri wanda da yake ƙirji ya zo mana ana bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shirye na wannan mako. Wannan labarin ba ko ne ba ne illa Daud. Shirin Daud shiri ne da ya zo da kamfanin Karmatako Studios, kamfanin da ya zo mana da wani nagartaccen shirin sa wato Daud, wanda yake kunshe da su dimbin jarumai irin su Alnu, Bilkisu Abdullahi, ga fitaccen jaruma wato Hauwa Maina, Allah ya ji karmar gayiyan nan, ta fito ta ba da gudunmawa ta ɓangaren jan wannan ragamar shirin wanda ake kira da Daud, shirin da yake kunshe da wani salo inda za mu ga cewa lallai aminta da juna da kuma halayya irin na wasu dattijawan ya kasance abin soyuwa a wajen wasu yaran, wanda hakan yakan shiga har cikin zuciyoyin su ji suna so su kasance da su a zamantakewar rayuwar aure. Shin ya abin zai kasance? Sai mun kalli cikin wannan nagartaccen shirin na Daud. Shirin Daud shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Abdul Aziz Dan Suwar, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Sunus Oscar Popotu shine samu damar ba da umarnin shirin Daud. Shirin Daud shiri ne da ya ƙirji ya banka ɗauka ya zo mana ana bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Iyayena sun sha wahala baban Maimuna. Babana har fasa dutse yayi domin ya ga na samu ilimi. Burina yanzu ne ma su huta.
Ba ni da kwanciyar hankali. Kullum ko bacci ba na iya yi sai tunanin halin da talakawa suke ciki. Ko yaushe talaka zai ji daɗi a ƙasar nan? Abubuwa sun ƙara tsada.
Na san kana cikin damuwa.
Yaushe hankalina zai kwanta in samu nutsuwa bayan ban gama sauke haƙƙin da Allah ya ɗora min akan ki ba?
So tare idan na kalle ki sai in yi wa Allah godiya da ya bani mata irin ki.
Amma wani ɗan saurayi.
Soyayya ta gaske ai ba ta tsufa a cikin zuciya. Amarya kin sha ƙanshi. Allah sani ba za ki da na sanin aure na ba.
Har iya ƙarshen rayuwata.
Alhamdulillah.
Ke fa 'yata ce kafin ki zama kishiyata.
Ikon Allah, me ya faru kuma?
Dawud.
Allah ya gaskiya.
Na baka izini.
Amma ba za ki manta da ni ba?
Aziza ce fa ta zaba min kai.
Dawud, Dawud yana nan fitowa.
Daga shirin Daud wanda ya zo da kamfanin Karmatako Studio muna ɗauke da mana shahurin shiri fitaccen shiri wanda da ƙirji ya zo mana ana shida. Wannan labarin ba ko ne ba ne illa Hayin Sallau. Shirin Hayin Sallau shiri ne da ya zo da kamfanin Magama Goma Production. Kamfanin Magama Goma Production yana ƙunshi ne da su ɗimbin jarumai irin su Jamila Gudu, Rabi'u Rikadawa da dai sauransu wanda suka fito suka zagaya cikin wani sallar labarin sau da yake kira da Hayin Sallau. Shirin da yake ɗauke da wani saƙonni da za mu ga cewa lallai shirka abu ne mara kyau. Sannan kuma ya kamata mu ƙaurace wasu irin halayya irin na fyaɗe da danna haƙƙoƙin mata da ake a cikin wannan zamani. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, wannan shirin ya samu kyakkyawan shiri ne wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Yunus Ma'azu, sannan kuma Aligun Zaka Sak shine samu damar ba da umarnin wannan shaharar shirin na Hayin Sallau. Shirin Hayin Sallau shiri ne da ya daki ƙirji ya zo mana ana shida cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Ka tufatar da ni da haramun kake nufi? Sai ka ce wanda bani da iyaye? Wallahi ba zan zauna ba. Sai dai duk abin da ka yi kai. To ce maka aka yi mahaukaciya ce ta rene ni? Ko ce maka aka yi mahaukaciya ce ta yaye ni? In zauna ka ta bani haram. Komai na gidan nan haram ne. Har ruwan da ake sha a gidan nan haram ne.
Goma, ina jarumtar taka take lafiya na ganka da a rikice?
Ba kazar da bana taɓa, amma kaga wannan kazar akan ido na ba ta mutu.
‘Ya'ya uku aka ma fyaɗe ƙanana, dukkan su shekarunsu bai gaza 5 zuwa 6 ba.
Ki fara karɓawa yarinya ‘yancinta kafin ki kira abin da kike magana abin kunya.
Tsoro na Allah, tsoro na mutan garin nan.
A zahirin gaskiya ba za mu iya gane wanda yawa yarinyar nan fyaɗe ba daga bakin yarinyar nan.
To amma idan za ta gane shi, za a iya masa hukunci? Ya zancen yarinyar nan 'yar gidan liman da mai gari ya mata ciki, ita kuma ya za a yi da ita?
Dan Allah dai a yi haƙuri, saboda kan mu tona asirin kanmu da kanmu mu jawo kanmu tsinuwa a cikin gari.
Adama, ki kwantar da hankalinki.
Ciki na aihuwa fa ake magana.
Haka ne.
Kar ku damu, ƙorafe-ƙorafenku gaba ɗaya mun damƙa su a hannun lauyoyi da hukumar kare hakkin yara ƙanana da mata.
Hayin Sallau.
Da shirin Hayin Sallau za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Za mu dawo mu ɗaura muku akan shirin na mashakata, sannan mu gangara shirin mu na biyar har zuwa na ɗaya kamar yadda muka saba. Amma ya kamata iyaye su yi duba na tsanaki akan shirin mu na zo a na shida, domin irin illolin barin 'ya'ya wasarere da kuma tallaka da ake ɗaura musu tafi har zuwa wasu wajajen da zimman neman kuɗi. Ya kamata a dakatar a daina shi, domin akwai illoli da ƙalubale da yake kunshe da irin waɗannan abubuwa. Akwai ɓata gari da sun mamaye al'umma da yake ba duk aka tare aka zamo ɗaya ba. Har ila yau akwai nagari, amma ɓata garin nan su ne abun gudu, domin idan ba a lura ba za su iya ɓata 'ya'ya su sa su a cikin halayyar da na sani. Ba tare da ɓata lokaci ba kallon kallon wannan shiri ba, za mu tafi mu ɗan jika makoshin mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na mashakata, sannan mu gangara shirinmu na biyar har zuwa na ɗaya kamar yadda muka saba. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin da za mu gangara shirinmu na mu shakata mu gano wace waƙa ce ta fice a cikin wannan sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Ina jiranki, ina jira zo.
Kabar jira na na zo da ƙaunar ka na zo.
Galadima.
Wasa fa ba faɗa ba.
Arerere, tama yara tama.
Galadima.
Wasa fa ba faɗa ba. In na wata doki ambato, kalmar so kika furto.
San ka da tsari mini rasa ya zaga duka sassa.
Ke san ki a sarke da silke, sakace so ba sake.
Dan dabalin so ne harafin sokar da ka juyan baya. Wasa fa ba faɗa ba. Kai kiɗa a makoɗa, sai daga kayo sanda.
Bazarki ta beza ce na kasanya in baza so a jikina.
Na aje so a malafa, ta so yau sassarfa.
Da sauri babu jiri zan taso kar da ki juyan baya.
Tama yara tama.
Galadima.
Wasa fa ba faɗa ba.
Arerere. Na daga hannu ki gano manufata ya ki tono.
Amsar ka da sarka bani gudun ka sai kai yau san barka.
Zobe na saka na azurfa, sanki a rai yayi rumfa.
Ni ba ni guje maka zani tsaya maka kar da ka juyan baya. Wasa fa ba faɗa ba.
Arerere. Akan so min yi karatu.
Arerere. Sauya maza in giza a garere. Tama yara tama.
Galadima.
Wasa fa ba faɗa ba.
Arerere. Irerere sabon salo ya juyo.
Karya amare yau ni da kai zan koyo.
Karya amare mu juya tare ƙaunar ki nai ba wayo.
Wasa fa ba faɗa ba.
Arerere. Lafuzan ki babu dama na ganowa.
Waƙar da kai ta sana yoshewa.
Kin burgewa zo mi juyawa.
Mu rausaya mu juya a rerere.
Galadima.
Wasa fa ba faɗa ba.
Arerere.
Waƙar ta ma yara ta maki na wanda ya fito a cikin nagartaccen shirin Mariya, wanda yana nan zai gangaro muku ga gidajen kallo a cikin wannan faɗin jiha da muke ciki.
Zai zo muku ranar 1 ga sallah. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, ya kamata ku bibiye shi, ku yi masa kallo na tsanaki da kwakwafi domin ku fitar da gyarace-gyaracen da yake ciki. Burin mu shine mu kawo muku nagartaccen fina-finai. Na sha faɗa muku, ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, duba ga yanayin lokaci. Shirin da muka karɓa bakuncin sai zo mana ana biyar labari ne da ya zo daga wani fitaccen kamfani shi ma wanda ake kira da Dan Hajiya Production. Kamfanin Dan Hajiya Production ya zo da wani salon labarin sa ne da ke kira da Sagege Duwa, shirin da ke kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Ali Nuhu, Abba El Mustapha, Bilkisu Abdullahi, Bilkisu Shema, Zulaihat Ibrahim, Tima Yola da dai sauransu. Su ne suka fito suka zagaya cikin wannan nagartaccen shirin na Sagege Duwa, shirin da ke kunshe da wasu ƙalubale da irin illar ƙarya da yaudara da yake tsakanin ma'aurata. Wannan nagartaccen shirin na Sagege Duwa shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Nazir Dan Hajiya. Sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Sunusi Oscar Popo 2 shine samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Sagegeduwa. Shirin Sagegeduwa shiri ne da ya dace nasara zumana ana biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Haba mijina, ya kamata ka fito haka nan mana. Ga ƙawayena duka sun taru suna jiran ka a falo.
Kai ki damu, ai yanzu zan fito.
Ka ga ma kira na suke.
Sannu, sannu, sannu. Ga su nan fa gaba ɗayansu, wallahi zan yaye ka.
Rufa min asiri.
Wallahi zan yaye ka.
Dan Allah ka rufa min asiri.
To koma.
Idan bomb aka jeho, to ka yi da ciki. Akalla 1 meter away from the bomb, ba abin da zai faru.
A gurin akwai kogi na madara fa.
That is the absolute truth.
Ashe duk zumuɗin da nake na auren Ummul Khaira, ashe mijina za ta aura? Darling, shi ogan naka bai san kana da mata ba?
Ya sani mana.
Matan na so in je in ɗauki turare mana. Je.
A mu je can ɗin, ba damuwa.
Sagegeduwa, Sagegeduwa, Sagegeduwa.
Daga shirin Sagegeduwa muna kunshe da wani ɗimbin labari, salon labari wanda ya dace nasara ya zo mana a na huɗu. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Takaddama. Shirin Takaddama shiri ne da ya zo daga kamfanin JS Inuwa International. Kamfanin JS Inuwa International kamfani ne yake ɗauke da wasu ɗimbin jarumai irin su Ali Nuhu, Aminu Sharif Momo, Isa A Isa, Abba El Mustapha, Baballe Hayatu, Nasir Naba, kai da dai sauransu. Waɗannan ɗimbin jarumai su fito sun zagaya ne a cikin wani labari wanda ake kira da Takaddama. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri da wajen mashirin shirin fina-finai wato Alhaji Sheshe, sannan kuma Algum Zak Sak shine samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin da Takaddama, shirin da yake nuni da irin illar cin amana, ha'inci, danna haƙƙin mutane da ake fama da shi da kuma irin illar rashin ba wa ɗa tarbiyya da ake fama da shi a cikin wannan zamani. Shirin Takaddama da shiri ne da ya dace da tsara mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Wato duniya ta shimfiɗa min tabarma, na yi kane kane a kanta. Na zauna a cikin inuwa.
Sai na gama da kai, wallahi sai na gama da kai. Har kai waye Salisu, zan yi abu ka ce zaka shiga cikin magana.
Da za a yi ka kulle mutum magidanci da iyalansa, ka kulle shi har kwana 4 a police station?
Muna nan da kai, zaka ga abin da zama su, wallahi tallahi sai na kashe.
Me yasa?
Sai na sharara maka mari wallahi.
Ni za ka mara, Hassanu?
Kai zan mara.
Hassanu ya isa. Abokin mahaifina ne, ai ka san shi.
Sai baba. Sai baba. Ya ana miki magana kina wani fasarwa?
Sai ka ce wata 'yar tasha.
Hassan ɗan gidan Alhaji Biliya.
Salisu! Salisu!
Kowaye in yi kuskuren nuna ni da yatsa ko ya gaya min magana, sai na kawar da shi.
Matuƙar ba za ka rufe bakinka akan abin da ka gani ba, to ina tabbatar maka da cewa
zan kashe ka.
Idan aka yi duba ga rayuwar da wasu al'umma suke fama da shi na rayuwar ta'addanci da tashin hankali, abu ne da ya kamata a ƙaurace masa, domin Allah ne kaɗai ya san irin ɗumbin dukiyoyin da aka rasa da rayuka a bisa irin waɗannan abubuwa. Domin zama lafiya ya fi zama ɗan sarki, wannan furici ne na Hausawa, kuma lallai abin haka yake idan muka duba. Domin ƙayataccen shirin da muka bakuncin sai zo mana a na uku, labari ne da yake ɗauke da wani saƙonni daban-daban wanda yake nuni da cewa lallai rayuwa ce irin na makiyaya da manoma da ba sa zama lafiya, sannan kuma sun rasa ɗimbin dukiyoyi da rayuka a bisa irin wannan ta'ada da suke fama da shi. Shirin bai tsaya nan ba, domin ya zo ne domin nagartaccen kamfani, ingantaccen kamfani wanda ake kira da Khalifa Investment Nigeria Limited. Kamfanin Khalifa Investment Nigeria Limited ya zo ne da wannan salon labarin nasu wanda ke kira da Wata Ruga. Shirin Wata Ruga shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri da gwazon fitaccen mashirin shirya fina-finai wato Nazir Dan Hajiya, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Alum Zak Sak shi ne samu damar ba da umarni wani shahararren shirin na Wata Ruga. Shirin Wata Ruga shiri ne da yake kunshe da wasu ɗimbin jarumai wanda idan muka duba za mu ga cewa akwai Rabi'u Rikadawa, Hadiza Muhammad, Hafsat Idris ga Ali Nuhu da dai sauransu. Su ne suka fito suka zagaya tare da haɗin gwiwar Baban Hayatu, shi ma na hango shi. Wannan nagartaccen shirin na Wata Ruga shiri ne da ya dace da suna zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jaɓata. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
Ka shushe ni.
Wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Wata Riga.
Labarin da muka karɓa kunci sai zo mana a na ɗaya labari ne da ake kira da Ruwan Dare, shirin da ya zo daga kamfanin Yamsa Multimedia. Kamfanin Yamsa Multimedia yana ɗauki ne na salon labarin nasa na Ruwan Dare, shirin da yake kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Aminu Sharif Momo, Sadiq Sani Sadiq, Baballa Hayatu da dai sauransu wanda suka fito suka zagaya cikin wannan nagartaccen shirin na Ruwan Dare tare da haɗin gwiwar Rahama Sadau, Jamila na Gudu. Su ma duk sun fito sun ba da gudunmawarsu a cikin wannan nagartaccen shirin wanda ya samu kyakkyawan shiri da salon ba da umarni daga wajen fitaccen mai ba da umarnin nan wato Yasin Awwal, shi ya shirya ya ba da umarnin shirin. Shirin bai tsaya nan ba, domin saƙon da yake ɗauke da shi shine za mu ga cewa akwai wasu al'umma ko kuma matasa da suke ganin suna da wani mataki na karatu, sannan kuma sun fi ƙarfin su zauna su nemi aikin yi sai sun jira gwamnati ta ba su, domin hangen su shine su shiga manyan hukumomi su yi aiki a cikin inda za su tara ɗimbin dukiyoyi. Amma ya kamata su san da cewa shi dai sana'a duk ƙanƙantarta idan har za ka ci ka sha ka rufa wa kanka asiri, abu ne da ya kamata mu tsaya mu neme shi. Manufar mu shine mu ci mu sha kuma mu rufa wa juna asiri, mu sa tufafi domin mu kare tsiraicinmu. Ba tare ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, ya kamata matasa mu san da cewa shi dai nema na kai ya fi ka zauna a baka. Shirin Ruwan Dare shiri ne da ya karɓi bakuncin sa, muka karɓi bakuncin sai zo mana a na biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako dangane da irin ɗimbin tasiri da yake ɗauke da shi a cikin wannan masana'anta ta mutuka ne.
Under the sun, in the rain.
I miss national service wallahi.
Kai ya shafa.
Sai ka saka babban riga.
Siyasa zan yi?
Amma ku 'yan renin wayo
ne. Ni in kin gani nan yanda nake sai CBN kai tsaye. Ya! Clean money.
Me yake faruwa ne kake ta dariya sai ka ce mahaukaci?
Kai ba ka da ko sisi kace zaka sarrafa kuɗi?
A gaba ɗaya shekarun da na kwashe a jami'a babu abin da nake yi. Kawai sai karatun yadda za a yi a rinka sarrafa kuɗi a ƙasa.
Shikenan harkar man ƙasar nan sai yadda kuma ga dama mu yi da su.
Wani kuɗin fa fitina ne.
Kuɗi su ta sauka ba ƙaƙƙautawa.
Arziki na Allah ne.
In ban yi ta maka addu'ar talauci ba.
What you get is what you use.
Oh, Ralia, long time.
Kaga credits ina ne fa zai ɗan ƙare.
Me kake a cikin wannan tarkacen haka?
Wannan sana'a ta jari bola ita nake yi.
Irin ku ne kuke ciwo digiri mutunci.
San jira sai gwamnati ta ba da aiki?
To malam, me kake a nan? Sana'a yake.
Aikin ganduroba shi ma kare na shi.
Aikin ganduroba. Kai, gaskiya da ni wallahi ban ji daɗin wannan magana ba.
Yaron nan nema kai ka gan kuɗin da yake ɗiba.
Yanzu haka magana da nake gaya ma da shi Ronaldo da Messi suna so a biya su fiye da haka.
La ila, ai dole na fara training.
Babu wanda ya kai Bill Gates kuɗi a duniya.
Shi wannan yaron fa Mark Zuckerberg, duba mun nawa yake da shi ne shi.
Shi abin da yake da shi 56 billion US dollars yake da shi. Kuma Facebook kaɗai ya riƙe kwata-kwata shekarun shi 33.
To ai mun girme shi ai.
Mun girme shi.
Kaninmu ne.
Kaninmu ne.
Ruwan Dare the movie coming soon.
Daga labarin Ruwan Dare muna ɗauki da mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana ana ɗaya. Wannan labarin ba ko ne ba ne illa Juyin Sarauta. Shirin Juyin Sarauta shiri ne da yake kunshe da wani salon labari wanda za mu ga cewa lallai rayuwa ne irin na masarauta wanda yake kunshe da ƙalubale kala-kala da kuma turka-turka a cikinsa. Wannan nagartaccen shiri ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen marubuciya labarin nan, wato Balaraba Ramat, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Falil A Ɗorai shi samu damar ba da umarni wannan shahararren shirin na Juyin Sarauta. Shirin Juyin Sarauta shiri ne da ya dace nasara zumana ana ɗaya cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Masarautarmu babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki. Babbar daula ce da al'umma suke alfahari da ita. Burin duk wani ɗan sarki ya ga ya zama sarki ko ya rayu a cikin gidan sarauta.
Allah ya taimaki sarki. Ina so zan ga mahaifiyata.
Ba za ka ganta ba, tashi ka koma.
Asirin ya gama tonuwa. Shawara ɗaya zan baka, ka yi ƙoƙari ka bar garin nan. Bayan kwana 2 idan ƙura ta lafa, zan aiko ma iyalanka.
A daren nan kenan.
Bari gari ya waye.
Juyin Sarauta.
Katamallahu ala qulubihim.
Katamallahu ala qulubihim.
Wa ala sam'ihim.
Wa ala sam'ihim.
Wa ala absirihim gishawa.
Wa ala absirihim gishawa.
Allazina amanu.
Gambo, makaranta ta fa.
Wallahi ba kwana shi kai.
Kwana ka kai mana.
Gabibi din shiga mai gaskiya.
Har yanzu aka kai. Kai dai kai kau. Kai kau.
Ai shawara ki wallahi.
Da shirin Juyin Sarauta muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Har ila yau dai ba zan manta da wanda suke turo min da sakonnin gaisuwa ba, su ma mutane ne da ya kamata in jinjina musu a koda yaushe, da wanda suka taimaka wannan nagartaccen shirin zo muku ga akwatin talabijin ɗinsu, su ma ina gode musu. Ba tare da ɓata lokaci makallacin kallon wannan shiri ba, duba gani lokaci, suna na Abubakar Habib Ibrahim wanda ke kira da ɗan ƙaramin babban su nake cewa bari koma sada ku ga Aminu Sharif domin ya nan naɗe mana tabarman wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.